Shugabancin hukumar leƙen asirin nan na Isra'ila Mossad ya kori waɗansu daga cikin manya-manyan jigajigan hukumar biyo bayan gaza cimma nasara akan shirin gabatar da sauyin gwamnati a cikin gidan ƙasar Iran na tsawon lokaci, wanda aka bayyana cewa wannan shirin ya rushe ba tare da cin nasara ba. Gagarumar takaddama a halin yanzu ta ɓarke a cikin manya-manyan jagororin jami'an tsaron Isra'ila, inda aka rawaito cewa an sallami waɗansu daga manya-manyan jigajigan hukumar leƙen asirin nan ta Mossad sakamakon shirin da suka tsara kuma suka aiwatar akan sauyin shugabanci bai kai ga yin nasara ba. Sabon shugaban hukumar leƙen asirin nan ta Isra'ila Mossad, Gofman Roman, ya sallami waɗansu manyan jigajigan jami'an hukumar har mutum biyu biyo bayan shirin da suka tsara na yunƙurin gabatar da sauyin gwamnati a cikin gidan ƙasar Iran, ma'ana regime change, shirin da aka bayyana cewa bai yi nasara ba duk da kuɗin da shirin ya laƙume da kuma matakan da aka bayyana cewa an yi amfani da su na tsaro akan wannan shiri. Wannan yana zuwa biyo bayan wani rahoto wanda kafar watsa labaran cikin gidan ƙasar Isra'ila ta Channel 12 ta wallafa, wanda waɗansu manyan jami'ai da kuma hukumomin watsa labarai suka tabbatar da wannan rahoto a hukumance. So amma zuwa yanzu su waye rahoto ya tabbatar da cewa an sauke da kan mukamansu? Zuwa yanzu an bayyana cewa shugaban sashen tattara bayanan sirri na ƙungiyar ta Mossad a cikin gidan Isra'ila ya taɓa ƙasa, ma'ana an sauke shi da kan mukaminsa. Jami'i na biyu wanda aka bayyana cewa ya yi adago da kujerarsa, ma'ana Isra'ila ta sauke shi da kan mukaminsa, shine sashen kula da harkokin da ke faruwa a cikin gidan ƙasar Iran. Duk da cewa Isra'ila bata ambato ko kuma bayyana sunayen waɗannan manyan jami'ai ba, amma an bayyana cewa wannan mataki ya faru ne sakamakon rawar da suka taka gurin tsara shirin tabbatar da cewa akwai yiwuwar inda aiwatar da shirin za a samu sauyin shugabanci a cikin gidan ƙasar ta Iran, kuma sai ga shi a ƙarshe shirin nasu bai kai ga yin nasara ba. Rahoto ya bayyana cewa wannan shiri an tsara shi ne da nufin ƙarfafa ƙungiyoyin adawa masu adawa da tsarin gwamnatin mulki ta ƙasar Iran domin samun tabbatar da sauyin shugabanci a faɗin ƙasa. Hakan na nufin samun haɗin kai da waɗansu ƙungiyoyi da kuma hukumomi na tsaro domin ganin cewa wannan shirin ya kai ga nasara. Sai dai a ƙarshe shirin ya rushe tare da ƙirga faɗuwa, ma'ana babu tabbacin samun nasara har zuwa matakin ƙarshe na wannan shiri. Lamarin da ya janyo fishi, suka da kuma yunƙurin tankaɗe da rairaya a cikin wannan hukuma, kama daga wanda suka tsara wannan shiri da kuma adadin abubuwan da aka buƙata domin ganin cewa an aiwatar da shi. Waɗansu rahotanni daban kuma sun tabbatar da cewa wannan shiri an tattauna shi tsakanin Isra'ila da Amurka. Sai dai ka lokacin da nake kawo muku wannan rahoto, babu wata sanarwa daga ɓangaren ƙasar Amurka da kuma hukumomi na gwamnatin ƙasar Isra'ila da ke nuna yiwuwar cewa wannan shiri ya samu sahalewa da kuma tabbatarwa daga ɓangaren ƙasar ta Amurka. Waɗansu rahotanni sun bayyana cewa sabon shugaban hukumar leƙen asiri na Isra'ila Mossad ya samu rashin jituwa tsakaninsa da waɗansu daga cikin manyan jami'an hukumar a lokacin da yake shirin karɓar mulki. Dalilin da ya sa aka samu waɗannan sauye-sauyen, wasu alakanta hakan da yunƙurin sauya fasalin wannan hukuma. Waɗansu daga cikin masana tsaro sun bayyana cewa yiwuwar hakan yana nufin cewa sabon shugaban na hukumar leƙen asirin na Isra'ila yana yunƙurin tabbatar da samun sauyi da kuma samun waɗansu sabbin dabaru a kan ƙasar ta Iran. Sai dai har zuwa yanzu ƙasar Isra'ila bata kawo ƙarin bayani akan dalilin wannan korar waɗannan ma'aikata nata, sannan kuma a ɓangare guda hukumar leƙen asirin ƙasar Mossad bata musanta wannan rahoto da kafar Channel 12 na Isra'ila ba. Abin da ya tambaya a halin yanzu shine, kana ganin wannan sallama tana nufin hukumar ta Mossad ta gaza ne akan kula da al'amuran ƙasar Iran, ko kuwa dai wata sabuwar dabara ce ta gyara ɗamara domin fuskantar sabon ƙalubalen da ke tasowa a nan gaba? Me ra'ayinka?